Bayansa. To a ƙarƙashin wannan ayar, wasu daga cikin malaman tafsir suna kawo wani abu da ya faru da Aliyu bin Husayn, shine Zainul Abidin, yana ɗaya daga cikin Ahlul Baiti. Aliyu bin Husayn yana da baiwa. Wannan baiwar sai ta ɗauko ruwa, sai ta zo shigewa, shi kuma yana kwance ko kishingiɗe. Sai da ta zo dab da shi sai ruwan ya ƙwace. Ruwan ku bai tashi tuntsirewa ba sai a kansa gaba ɗaya ta jike shi, kuma baiwarsa ce. Me tsammanin ka? Me bawa yana kwance, bawan ya ɗauko ruwa ya tafka masa a jiki gaba ɗaya. Kaga zai hora bawan, bawan lalle zai ɗanɗani hukuba a hannun mai shi. Yana tashi sai ta ce masa da masu haɗe ya fushi, sai ya haɗe, ba zai gota ayar ba, sai ya aikata, tunda shi ya san sufofi ne na masu tsoron Allah. Yana haɗe fushin sai ta ce wal'afina anin nas, da masu afuwa ga mutane. Sai ya ce yi mata afuwa, ba zai mata komai ba. Ta ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son ma masu kyautatawa ma. Sai ya ce je kina yan taki. Kaga ta zuba masa ruwa ta kare da me? Da yanci. Eh, shi ta kare saboda wallahu yuhibbul muhsinin, al-infaq, Allah yana son masu kyautatawa. To kaga matakai ne, matakai ne. Mun taɓa magana da wani ɗan siyasa babba, yi min waya, sai yake tambaya ta, sai yake faɗa masa wannan halin, sai yake tambaya ta wai a yanzu ko za a samu masu yi? To ai alƙur'ani na kowanne zamani ne, na kowanne zamani ne. Ya ko ba za a samu ba? Da yana so ya gwada min kamar sai fa wa'yancan ɗin, amma dai a zamanin nan nace a'a, akan yayi afuwa ne kan alakarsa da wasu ƴan uwansa ƴan siyasa haka. Sai wal afina anin nas wal kazimin al ghais wal afina anin nas wallahi hubbul muhsinin. Sai na shimfido masa zancen Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin. Sai na ce to haka nake so kai. Sai ya ce kai, sai ka ya ce anya ko ba sai su ba yanzu ma ko za a iya? Na ce a to da ba za a iya ba, ai dan haka ma na faɗa ma, dan kai ma ka yi din ne. To ai kaga ba zai gagara ba. Eh, ba zai gagara ba. Ka haɗe fushi, kaga ba kai saurin kai hannu ba, ka haɗe fushi, ba kai saurin kai naushi ba, ko baka sunkuci mutum kawai ya ji shi a ƙasa ana yayyafa man ruwa ba, ka haɗe. To da ka haɗiye sai kuma ka ce masa kuma na yi ma afuwa, na yafe. Sai kuma ya sha mamaki, ya juya zai tafi, sai ka ce to wannan cikon 5,000 ɗin ma da baka ciko ba, ita ma je ka da ita, na yafe ma. Kaga ya mare ka, kai masa, ka haɗe fushi, kai mai afuwa, kuma ka yafe masa wani abu naka. Balantana kuma wannan zafin marin ya sa bayan ka rama ka kai shi gun 'yan sanda, duk inda zai nemo ka daina ɗaga maka kafa. Da ɗaga maka kafa, amma tunda abin rashin mutunci ne, in ya san wata bai san me ba, bai san wata ba, ta ba ni kamara ba, ai 5,000 yau ba ta kwana ba, sai ka biya. To ana maganan kuma wani daga ciki wai aka mare shi a kuncin dama ne ko hagu, wai sai ya shimfiɗa na hagun ma. Kan a dama aka mare shi sai ya ba da na hagun ma, ame sai ya ƙara ba da na daman ma. Wai bayan an gama sai ya ce wannan ɗin wai ka isa? Ya ce eh, ya isa marin haka. Sai ya ce to wai in ni ne ba ni da gaskiya, shi fa wanda aka mara Allah ya masa afuwa, in kai ne da ka mare ni an mammare ka haka kawai, kai ka san mara gaskiyar mai marin ne. Amma yanzu shi ko bai ma san ko shi da aka mammara shi ne bai da gaskiya ko wancan ba ne. In kuma shi mai marin ne bai da gaskiya, Allah ya masa rahama, ya je abinsa. To kaga wannan wani abu ne dai wanda yana da nauyi sosai, amma kuma akwai jibiri. To amma kuma wanda idan kai wannan ba zai janyo maslaha ba, ba zai janyo afuwa ba, wani mara mutunci ne yake yi, ɗabi'arsa ne ya taiwa mutane, yaye wancan yaye wancan. A nan gun afuwa za ta janyo maslaha? Ba maslaha. Amma kada faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wanda yayi afuwa, afuwa kuma ta janyo maslaha, ladansa yana ga Allah. Amma wanda da zai afuwa ba ta janyo maslaha, ba wannan ake ne. Wanda ya saba wa mutane, ba tsautsayi ba ne, ba tuntuɓe ba ne, ɗabi'arsa da yake jin yafi kowa. To kaga shi a daidai wannan lokacin a tsaye a kansa sai an karɓi haƙƙi, kamar shi ne gyara shi.
Kamar shine ka gyara shi, kamar shine kai masa mai nasiha. To amma idan ba haka ba, zai zama shi kuma ɗaya ɓangaren wani irin maci mutunci ne yake wani halifa. Kullum idan ya zo zagin safa daban na yamma daban yake wannan halifan daga cikin halifofi da suka gabata. Halifan baya ja birki, baya ja kunne, kullum sai yayi. Kaga wannan ya saba zaginsa. Ran nan sai halifa ya mutu, aka naɗa na'ibinsa ya zama halifa. Ai zai ci gaba da zagi ko? Zagin farko da yawa na'ibi, na'ibi ya ce ina mun sha bamban da wancan, a kamo shi a sayan mai da haddi. A kamo shi, aka kamo shi. Da aka kamo shi za a tsayin masa da hukunci na cin mutunci. Sai ya ce ba kowa ne ya cuce shi ba, halifan farko ne. Da tun farko ya yi masa jan kunne, an ɗan bulale shi, da bai ci gaba ba. Saboda haka sai ya bashi ya sangarce, ya yi ta zagin har ya mai da zagin kamar ɗabi'arsa, sai ya ɗauka zagin abin yi ne. To yau gashi kuma ya gamu da irin waɗanda ba a zaga a wanye lafiya. Kaga da tun farko ya mai nasiha da bai ci gaba ba. Saboda haka ya ce ba zan zarge ka ba, ba kai ka janyo ba, wancan da ya banni na ta yi shi ya janyo, aka sai mun da hujja na gano ashe rashin mafaɗi ne. To akwai wani wanda rama irin wannan masa ne mai, idan kuma ba a yi mai wannan ba, ba a yi mai nasiha. In baka da mai jama'a kunne ma faɗa, aka banka ka sangarce, baka da masoyi. Waye bakal wuddu ma baqiyal itabu. Soyayya tana tabbata idan ka samu masu jama'a a jama'a kunne kai kaza ba daidai ne, waye ce kai kaza, waye ce kai kaza. To in aka bakka kana marin mutane ana juya ma ɗaya kuncin kamara a ce kuma ko gaskiya ran maro wanda taƙila in ya rama marin kuma sai ya karya hannun marin.